A lokacin da Kirista a lokacin Kirsimeti zai saukar da farashi, "Happy Christmas, 50% discount", ana rage rabin kuɗin kayayyakin da ake sayarwa, wai musulmi a lokacin wai shi zai arziki. Malam, da kuɗin nan fa zai tara goman ƙarshe kuma ya tafi yana "Allahumma ya Allah, Allahumma ya Allah", yana kiran Allah da wannan kuɗin da ya tatsi talaka. Amma abin baƙin ciki, abin tausayi, duk da waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai, akan samu talakawan da wallahi ba su da abin da za su yi buɗe baki. Har yau a ƙasashenmu, a masallatanmu, malam, ba a daina warwaso da kokawa akan karɓan dibino ba. Ina attajiranmu? Ina masu kuɗinmu? Ina mawadatanmu? Mutum ya je gidansa a soya masa kaji, a masa farfeshin talo-talo, a soya masa nama, jan nama, a soya masa kaza, a yi masa kunun zaƙi, a yi masa kunun tsimi, ya sha lemo na kwalba, ya sha madara ta ƙasar waje, ya sha madara ta cikin gida. Mutum shi kaɗai, malam, teburi guda buffet ake yi wa mutane da azumi, mutum a gidansa daga shi sai matarsa. Wallahi ko jiya ana gaya mini, wallahi gidan wani attajiri akan shiga da abinci, mota mota ake shiga da abinci. Amma wallahi malam, ba a fito da abincin nan a bawa mabukata. Mai gadi rubabbe ake kawo masa, sai ya riɓe ya lalace. To daga cikinmu akwai waɗanda Allah ya hore musu amma marowata ne, ba sa so su bayar, ba sa so su ciyar. To akwai abin tausayi, watan Ramadana ya zo baka cire dukiyar ka bayar ba. Ku sai shinkafa ku ba masallatai su raba mutane, ku sai gero ku ba mutane su yi kunu, sannan ku sai masara ku rarraba mutane masu tuka tuwo, ku sai alkama, ku sai duk abin da zai katan katan na taliya, a taimaka mutane. Malam, a ƙasashen Larabawa inda aka ci gaba, wallahi malam, muna da yara ɗalibai suka ce, "Baba, ba ma sayan abinci." Ɗalibi musulmi da yake karatu a ƙasashen na Larabawa, wallahi Misira ne, Saudiya ne, Kuwait ne, ina ne, malam, mutanen nan suna amfani da dukiyar suna cewa wallahi kana titi zaka ana ba kabakin abinci. Mutum ɗaya, wani ɗalibi na yake gaya min, mutum ɗaya sai ya yi odar abincin mutum 1000 take away, kuma kowane take away akwai kaza guda a ciki, kuma yana neman waye za a bawa ya karɓa. Amma mu nan haka muke? Ba haka muke ba. To wannan damuwa ce da take damun mu dangane da rashin taimakawa, rashin ciyarwa. Kuma bayan wannan, abin da zai bata maka rai, bakanta maka rai, 'yan kasuwanmu Allah ya hore musu, ga tireloli na taliya, tireloli na shinkafa, tireloli na kaza, abubuwa da yawa na arziki Allah ya ba su. Amma abun mamaki, wai musulmi wai a watan Ramadana zai yi burin yayi zai yi arziki. Wallahi ka ji kunya. Wallahi Bature ya ce, "Shame on you." Wallahi a watan Ramadana shine zaka tatsi talaka, ka matse wake, ka ƙara wa wake tsada, ka ƙara wa siga tsada, ka ƙara wa taliya tsada, ka ƙara wa shinkafa tsada, ka je kai ta ƙarawa. Hawan jini yana jiran ka, ciwon suga yana jiran ka, ciwon zuciya tana jiran ka, ciwon kaza yana jiran ka, ciwon ɓarin jiki yana jiran ka. Ba fata nake maka ba, addu'a nake ma ba. Ko ka tsaya ka kai wa addinin Allah aiki, ko Allah ya zo ya jarrabe ka da wani ciwon da zai zo ya cinye dukiyar gaba ke ɗaya. Akwai ciwo ƙwarai da gaske a lokacin da Kirista a lokacin Kirsimeti zai saukar da farashi, "Happy Christmas, 50% discount", ana rage rabin kuɗin kayayyakin da ake sayarwa, wai musulmi a lokacin wai shi zai arziki. Malam, da kuɗin nan fa zai tara goman ƙarshe kuma ya tafi yana "Allahumma ya Allah, Allahumma ya Allah", yana kiran Allah da wannan kuɗin da ya tatsi talaka. Malam, sun ɓoye taliya, sun ɓoye siga, sun ɓoye shinkafa, sun ɓoye kaza, sun ɓoye kaza. Duk da yanzu ma alhamdulillah abinci ya ɗan fara yalwata, sai dai babu kuɗin da za su yi abincin. Dan ana cewa abinci ya yi yalwa, eh, akwai abinci a titi, amma akwai kuɗin saya? Ba kuɗi. Da haka yadda aka yalwata abinci, sai a yalwata mana me kuɗin kashewa yadda za mu je mu saya. To abun ciwo shine 'yan kasuwa da za su yi amfani da watan Ramalana su ɓoye kayan abinci don su samu kuɗi. Wannan haram ne, bai kamata ba, bai dace ba. Amma dai ga ku ga Allah, Allah yana kallon ku. Ku taimaka wa mutane, in kun taimaka Allah ya taimake ku, ai muku addu'a, Allah ya sa muku albarka. Kar a manta da asibitoci, akwai masu jinya suna kwance. Kar a manta da gidajen kurkuku, ba su da gata sai Allah. Kada a manta da gidajen gajiyayyu a watan Ramadana. Kada a manta da makarantu, jami'o'i, universities. Akwai 'ya'yan talakawa a jami'o'i, malam, ba wanda yake ba su abincin buɗe baki. Da haka attajirai, ku yi ta abinci take away, take away, duk ciyarwa ne, kuna kaiwa jami'o'i, ɗalibai suna layi ana ba su a masallacin jami'a, a masallacin kaza ana raba musu. Idan an yi wannan, an taimaka ƙwarai da gaske.